Alhamdulillahi, wani bawan Allah ne ya je masallaci domin ya kai ƙarar waɗansu mutane da suka zalunce sa a wurin Allah. Ko da ya je masallacin nan sai ya tarar da su suna sallah a sahun farko. Sai abin ya ɗaure mai kai. Waɗanda zan kai ƙara a wurin Allah gashi har sun riga ni zuwa masallaci a wurin Ubangiji. Da wannan yake koyarwa, yana koyar da abubuwa masu faɗin gaske. Lallai zan ɗauki wani gefe ne, ba mamaki kai za ka kalli ɗayan gefen. To gefen da zan kalla, da yawa daga cikin mutanen da muke kallon su suna yin wasu abubuwa ba daidai ba, ba mu san tsakaninsu da Ubangiji ba. Kuma da yawa daga cikinsu akwai ayyuka da suke yi waɗanda Allah ya yarda da su a cikin ayyuka, ko da a zahirin abin da ya bayyana a gare ka laifi. Akwai labarin wani bawan Allah da muka taɓa kawowa ni da aminina Sheikh Aliyu Rashid Makarfi. Wani mutum, wani bawan Allah ɗan Madina, sai ya yi mafarki da wani bawan Allah a birnin Makka. Cewar wannan bawan Allah da ya mafarki da shi, wannan mutumin ɗan aljanna ne. To shi ne sai ya bugo ma mutanen Makka waɗanda ya sani, sai ya ce da Allah, wa kuka sani masu amfani da suna iri kaza? Sai suka ce, a ok, mutanen kaza ne kawai, wannan mutane ai ba ma mutanen kirki ba ne, kaza kaza. Ce a'a, da Allah yana so zai zo Makka daga Madina, idan ya zo yana so a sada shi da su, da wani ɗin. Bayan ya shigo garin Makka, aka yi mai jagoranci, ya isa inda wannan bawan Allah yake, sai ya ce, na yi mafarki da kai kuma an nuna min cewar kai ɗan aljanna ne. Da mutumin ya dubi kansa ya ce, to shi me yake yi? Shi ba ma ibada yake ba, ya yi shekaru da yawa ma bai je harami ba. Duk da yana cikin birnin Makka, ya yi shekaru da yawa bai je harami ba. Sai hawaye. Sai yake tambayar iyalin wannan bawan Allah cewar me yake aikatawa ne da har zai mafarki da shi cewa shi ɗan aljanna ne, bayan kuma zahirin shi gashi ba mutumin arziki ba. Yana shaye-shaye, yana abubuwa, bai damu da addini ba, bai damu da sallah ba. Ita ce to wallahi ita dai abin da take tsammani, suna da maƙwabci ne, to maƙwabcin nasu ya rasu. To bayan rasuwarsa, shi albashinsa a wannan lokaci ana biyan sa albashi ne riyal 2,000. To kowane wata in ya duba sai ya ga cewa shi riyal 1,000 guda ɗaya ta ishe shi da iyalinsa. Sai ya ɗauki wannan riyal 1,000 sai ya ba ainihin iyalin wannan mutumin. Sai ce ku ku biya buƙatar ku, domin shi riyal 1,000 ta ishe shi. To shi kenan, abin da yake masa, abin da yake masa, abin da yake masa kenan. Sai ce to ba mamaki ko wannan aiki da yake yi shine Allah ya farin ciki da aiki, bai kalli zunubin shi na rashin sallah ko shaye-shayensa ba ko zuwan shi harami ba. Sai wannan bawan Allah sai ya kama kuka, ya kama kuka, har za a yi mafarkin alheri da shi saboda wannan aiki da yake. Sai ce to yana neman alfarma ɗaya, da Allah a raka shi zuwa harami. Shine aka raka shi harami, ya je ɗawafi. Bayan ya kammala daga ɗawafin nan guda bakwai, ana yin nafila dama bayan ta ɗawafi. Wannan ya je maƙamin Ibrahim ya yi nafila raka'a biyu. To a cikin sujudarsa, ɗayan daga cikin sujudan da ya yi, Allah bai bashi ikon ya taso ba, a cikin sujuda Allah ya karɓi rayuwarsa. To kun ga ba a jojin ɗin mutum based on abin da ka gani. Balantana mutanenmu na yau wanda ɗauki wannan na kai wane wuta, wane ma na fitar da shi ba ma musulmin ba ne, sai kai ne musulmi. Sai kai ne musulmi, duk sauran musulmi kai baka san tsakanin mutane da ubangidansu. Mu duba baiwa Allah nan da ta shayar da kare ruwa, tattare da mai ita karuwa ce. Amma Allah ya yi farin ciki da aikinta na shayar da wannan kare da ta yi ruwa, ba ma mutum ba fa, kare ne ta shayar ruwa. Allah ya ce ya gafarta mata, ya bata aljanna. Ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Akwai wani daga cikin mu duba cikin Riyadus Salihin, inda wani bawan Allah ya ga wani mutum saboda zunubin da yake yi, ya ce kai wannan kai ɗan wuta ne, ba za ka shiga aljanna ba. Allah ya hushi da wannan furci na wannan bawan Allah dan ganin shi mutumin kirki ne. Sai yake cewa wane ne? Sai hanyar mala'ika ya zo ya ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewar wannan wane ne yake cewar Allah ba zai gafarta wa bawansa wane da wane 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 ba saboda laifi kaza da kaza da yake. Sai aka ce gane, sai Allah ce to na gafarta ma shi wancan din mai laifin, kai kuma da kace ba za a gafarta masa, kai ko na saka wuta.
Ba a shiga tsakanin Allah da bawa. Assalamu alaika ya Rasulallah.